Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, sanninka da ƙoƙari da kai da Malam Habibu Isaka. Allah saka muku da alkhairi a game da wannan jan ƙoƙari da kuke yi da duka sauran 'yan uwa wanda suke bisa kan réseaux sociaux, waɗanda wannan fashin baki ba a waɗannan kafafe ba da na zana kaɗai ake wallafa su. Yawanci duk kafafe suna wallafa su, daga an ɗora su ma suna sawa domin a faɗakar da mutane. Dukan ku Allah saka muku da alkhairi, saboda wannan jihadi ne muke yi na faɗakar da 'yan uwanmu na Afirka. Shi yasa wannan hili a magiya da shi Malam Kabiru yayi aka ɗora shi na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje a game da halin da ƙasashenmu na Afirka suke ciki. Shi yasa muka sa ma hilin Afirka mu farka, mu farka daga barcin da muke, saboda shi ɗan Afirka sai kowa ya farka a lokacin nan shi zai farka daga barci. To Allah ka sa mu falka kin. To don haka a yau fashin baki na zai ɗauki tsawon lokaci kacokan zuwa ababen da suka faru a ƙasa ta Nijar. Irin yadda muka gani wannan mummunan hari da aka kai a jihar Tillabéri, 'yan ta'adda suka je suka kashe 'yan uwanmu a Tillabéri. Mun yi rashi, don haka ina miƙa ta'aziyyata ga duka kafatanin 'yan Nijar. Ina miƙa ta'aziyyata zuwa ga 'yan jihar Tillabéri, ina miƙa ta'aziyyata zuwa ga iyalan waɗannan bayin Allah da suka riga mu zuwa gidan gaskiya. Kuma ina miƙa ta'aziyyata zuwa ga gwamnatin CNSP, zuwa ga shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan magabatanmu waɗannan waɗanda suka rasu, wanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Allah sa sun huta, Allah sa da su da mala'iku na rahama. Dan alfarmar wannan wata na Ramadan, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi baƙuncinsu, Allah ya karɓe su a matsayi na shahidai, saboda ba su ci na wani ba, ba su taka ma ba wani, suna gurin ibada aka je aka kai musu hari, aka musu kisan gilla, 'yan ta'adda suka musu kisan gilla. To wannan ai kaga wannan abu, abu ne wanda duk mai imani zai ƙona mishi rai. Duk mai imani. Mutanen nan suna cikin ibada, ku je ku kashe su wai da sunan wai ku wai jihadi kuke yi. Wani irin jihadi ne kuke yi? Wani irin jihadi ne kuke yi? Wace irin fatawa ce aka baku? Wani irin abu ne kuka sha a kwakwalenku kuke zuwa ku kashe ƴan uwanku? Kuma baƙaƙe ne, ƴan uwansu ne, kuma waɗansu ma ƴan Nijar kin za a riƙa samu a cikinsu. Su je su kashe ƴan uwansu. Me za ku samu a ciki? Menene za ku samu? Ku wannan sakamakon ku shine fa, in kuka mutu a bisa kan wannan hali da kuke, billahi allazi la ilaha illa huwa, jahannama za ku tafi. Babu wani jihadi da kuke yi. Babu wani jihadi da kuke. Wannan kafirci ne kuke yi, ba jihadi ba. Duk wanda zai ɗauki makami ya je ya kashe mutum, bai ci ba, bai sha ba, bai barar ma ba, kawai ka je ka kama shi ka kashe shi, ka raba shi da rayuwar shi. Wai ka ce wai kuma Allahu akbar. Kai ka san Allah ma? Wallahi baka san Allah ba. Ƴan ta'addan nan ku ba ku san Allah ba. Ba ku san Allah ba. In hal kun san addini, ku musulunci kuke, kuna karanta Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala iya cewa a cikin Qur'ani, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk wanda ya je kashe wani bawan Allah mu'mini muta'ammidan, bai ci ba naka, bai sha ba naka, kawai ka je ka raba shi da rayuwar shi. To Allah iya maka albishir, kai ɗan ta'adda da ka je waɗansu suka baka wata fatawa, ka je ka kashe mutum, wai kai aka ce ka je waje jihadi ne kake yi sai kowa ya musulunta, ka je ka kashe shi. To Allah ya ce ka shirya. Fa jaza'uhu jahannamu khalidan fiha, sakamakon ka shine jahannama, khalidan fiha, in ka shiga ciki ba za ka huta ba. Kuma menene bayan ka shiga jahannama? Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi hushi da kai. Kuma ma menene? Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine muku albarka duk wanda suka shiga cikin ta'addancin nan. Wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima, kuma duk wanda ya wannan, Allah ka diba ababan, Allah ya yi hushi da kai, Allah ya tsine maka, Allah ya tanada maka wata azaba mai raɗaɗi ta jahannama. Ai abin yayi yawa.
To wannan ba banza ba, duk wannan abubuwan da kuka ga mutane suna shiga, akwai su ma irin fatawoyin da suke ji. Kar ku ɗauka ku ce a kaza kaza, a lavage de cerveau ake musu. Me yasa a kullum ina kira, ina cewa mu yi hankali da irin waɗansu fatawoyi? Na sha waɗansu sun ta kalubalanta ta, waɗansu babu irin zagi da ba su mun ba, mutane da dama. Kamar da na ji daɗi yanda na ga gashi da suna gwamnan Yamai Asuman Abdu Haruna, da gashi da suna da ina gani magajin garin Yamai ne ko mayarkin Yamai ne, sun gamu sun zo sun zamana sun tara malamai. Su dai wannan majalisa ta CNSP sun tara da 'yan gwamnatin na gani da malamai duka da manyan malaman na Nijar da an tattara su. An zo an zamana an yi nasiha a diba a ga yadda za a gano bakin zaren. Ai ba yau ba na yi ta magana a game da wannan matsala. Na yi ta magana. Wayanda suke bibiya ta musamman a cikin ahalin Riyadus Salihin, irin ƙalubale da sunan addini da irin waɗansu fatawoyi da ake kawowa da irin rikita-rikita na addini musamman a Afirka da muke samu, musamman ka ɗauka yanzu wajen Najeriya. Ka diba haga rikicin da ake samu na addini, rayuka nawa aka rasa. Daga nan aka samu waɗansu suka shiga cikin Boko Haram. To daga su wa'ancan maƙiyan namu sun fara ganin irin wa'annan, su kuma sai su yi amfani da su, sai su isar musu manufarsu. Kuma a cikin akwai wani tem da na yi a nan, in kuna tuna wani maudu'i da na yi a bisa kan nan Hausar mu TV a game da tushe na ta'addanci na wannan karni, shine gashi da suna terrorisme du 21e siècle, l'origine même. Na kawo muku l'historicité na shi wannan terrorism kin da ake na yanzu. Na kawo muku a tarihi, wannan tarihin shi, daga ina ya fito, yaya ne aka yi créer kin wannan, kuma wannan c'est une arme donc des impérialistes don su yi pousser kin agenda kinsu. Na kawo muku yanda Amurka suka yi wannan le mariage wannan incestueux là avec l'Arabie Saoudite da Qatar da wani mi. Wannan duka suna da hannu a ciki. Ba kun ga bayan Siri abin da ke faruwa ba, dan ta'adda ba ne aka sa iko. Yanzu ƙasashe nawa waɗanda za su je su ƙirƙiro waɗannan kin? In muka yi shiru, muka ƙyale, muka ki tashi mu yaƙi abin, duk mutum wanda zai ce aqidar mu bata da kyau ya faɗi, ya faɗi, ya ce aqidar bata da kyau, da aje a kashe mu ha. Larabawa a cikin littafan da ake koya ko a cikin jami'o'i akwai hadisai da yawa waɗanda su waɗannan ana ba su fatawa da shi. Wani in yayi nisa kwankwaɗa aqidar nan ba za ka hudda shi ba, za a ce mishi jihadi ne yake yi. Akwai irin hadisai na umirtu an uqatilan nas, wai an umarci manzon Allah ya yaƙi mutane har sai sun shaida ba abin bauta ma da gaskiya sai Allah, manzon Allah annabin shi ne, in sun tsaye da sallah sun ba da zakka, to a lokacin nan jinin su za a bar kashe su, za a yi kaza. To wani ya ɗauki wannan hadisi ya karanta shi, malamin shi ya koya mishi, ya karanta mishi shi, gobe ko malamin ya ce dawo ba zai dawo ba tunda shi yayi nisa, gani zai malamin manahuki ne, ga hadisi ya inganta kuma na manzon Allah, ya ba zai ba aiki da shi? Ga waɗansu gwamnati ba sa aiki da dokokin Allah, shine sai ya ɗauko aya ya juya ta mata ta'awili. Haka ake fassara waɗannan ababe, sai a ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. To wannan wanda shi bai nutsu ba a cikin bincike, ka karanta mishi wannan ya ɗauki abin au sérieux, zai je ta kashe mutane. To shi yasa nace wannan sai an shigo da malamai, kuma ba kowane irin malami ba, ba kowane irin malamai ba za su iya maganin wannan matsalar. Paske sai ka san tarihi abubuwan da suka fito. Paske wanda suka je jami'o'in Laraba nan suka karanta, kowace jami'a ta Larabawa akwai agenda kinsu politique a cikin harka addini. Addini de nos jours est utilisé comme une arme géopolitique. Mais da yawa ba sa ganiya, ko malaman da suke zuwa suke karatu a waɗannan jami'o'i ba su ganewa. Saudi Arabia suna da curriculum kinsu, ɗalibai da suke ba scholarship da sauransu, ai dan su isar musu manufarsu ne na siyasa. Tunda an yi wannan kingdom kin na Saudi Arabia ne, mariage ne aka yi, aka gama da haraka addini da haraka ta siyasa na gidan wannan Ibn Saud, suka yi abin su, suka yi pact kinsu. To kuma da suka yi, su ma suna yaɗa wannan manufar tasa a duniya saboda 'yan Shi'a, su ma 'yan Shi'a suna yaɗa tasu a duniya saboda haka, su ma waɗanda suke les frères musulmans, les Turcs da sauransu. To mu kuma Afirka da mu mabiya ne. To kenan duk lokacin da aka tashi sai a yi amfani da addini a zo a shigo mu. To kenan ka gani sai waɗanda za a samu ƙwararru, ba wai kowanne ba da ya je karanta abin shi na mazhabin shi da sauransu za a iya gane wannan abubuwan a gaggane su ina ne da baibayin yake. Akwai matsaloli da dama waɗanda a lokacin da nake faɗakarwa a game da irin waɗannan ababe, waɗansu za su zage ka ma, waɗansu lokacin da kake wannan ya ce a Yo kai, wannan abun fa haraka ta gingima gingiman malumai ce, kaza kaza kaza, wannan aqida batta da kyau, ko wannan dan Alqur'ani ne, ko wancan dan Shi'a ne, ko wancan dan dariƙa ne, wancan dan Izala ne, wancan dan wane ne. Waɗannan duka les sectes là, yawancin su daga ƙarshe in bu mu yi hankali ba za su koma bombe à retardement, addini kowa je na shi. Kamar yanda gashi da suna gwamnan Yamai ya faɗi, na shurara duka jawabin da aka ma malaman, kuma da shi ina ga magajin garin Yamai, maire kin Yamai, sun huto sun yi jawabi, da ina ga akwai waɗanda suke duka 'yan gwamnati ne na CNSP, sun zo duka sun yi jawabi. Kenan yanzu dole sai an bi ta nan. Ba yau ba na hudi na ce dole sai an zo an zamna da malaman da 'yan CNSP, a zamna a ga hanyar da za a yi waɗannan abun na ta'addanci, wani irin fatawa ne ya kamata a rika yi, wani irin salo ne ya kamata a bi dan a yi maganin abun. Ma hudubobi na Juma'a dole sai ya kasance ils sont sous contrôle du ministère de l'Intérieur, wanda tun bai kamata duka ya sa ido a game da irin wannan. Wannan wani wa'azi da ake na ƙasa da wani waye-waye, malamai daga ko ina su zo, dole ne ya kamata yanzu a ce sai da permission kin ministre de l'Intérieur, kuma a san irin abin da za su zo su rika karantarwa. Ba ku gane ba, aƙida in ta shiga cikin kwakwalwar mutum wa wuyar ku ta gare ta. Ina ta dealing da irin waɗannan mutanen wa. Wani zai kafirta ka ma, wani zai ce kafiri ne kai saboda wannan hadisi ne na manzon Allah ya inganta. To tunda an inganta ma wani shi, an ce umirtu an uqatila nas, an umurce ni in kashe mutane, ko duk wanda baya hukunci da Qur'ani kafiri ne, wuta za shi, ko Krista kafiri ne, arne ne, wuta za shi, ko wancan kaza kaza dan shirka ne, dan bid'a ne. To daga nan wata ran yawa za a rika yi wannan gungu gungu su yawa, su kawo muku matsala iri iri a cikin ƙasa, kamar yadda abin da yake faruwa a Najeriya. Abin da ya faru Boko Haram, ya aka yi hal aka kai ga Boko Haram kin, ya aka yi aka kai ga nan? Akwai abin da akwai shi a cikin littattafan, waɗansu hadisai da waɗansu littattafai da suke karantawa, akwai wannan extremism kin a ciki. Amma sai wanda yake karanta harkar ta addini yake bibiya zai gane akwai wannan abu. To amma kuma shi kuma wanda ya tashi cikin wannan aƙida zai wahala ya gane da akwai ababe na siyasa da waɗannan ƙasashe da suka je suka yi karatu a ƙasashen nan suka sa. Su kuma ƙasashen wannan za su zo su gina musu masallatai, za su ba su littattafai. Saboda ni ai ba banza ba suke ba ku littattafan, ba banza ba suke gina muku masallatai, dan ku isar musu da ajanda kinsu ne. Dan haka masallatai, gwamnatin mu za ta iya gina masallatai kuma a ce gashi nan wannan Central Mosque ne, voilà, ga kuma irin ka'idan mu, ga irin aƙidar mu a yanzu, mu ma ga irin tamu nan, ba irin ta kowa ba, ba irin ta Laraba ba, ba irin ta Saudi Arabia ba, ba irin ta Shi'a ba, ba irin ta kaza, mu ma da tamu. Wanda zai Shi'a ya je Shi'a shi, wanda zai ɗariƙa ya ɗariƙa shi, wanda zai Izala ya Izala shi, Krista ya Kristiyancin shi, kamar yadda gwamnan Yamai ya faɗi, Asman Abdu Haruna. Abin da ya faɗi haka ne, na yarda da shi, je suis parfaitement d'accord avec lui. Wannan irin kiran da ne ta yi ne ba yau ba, irin faɗakarwar da ne ta yi. Saboda na san wannan in muka bar abin nan tahiyar nan ta haka nan ko, wallahi zai kasance mu bombe à retardement, wannan zai ta ƙara ta'addancin ma. Saboda da yawa ba sa ganewa, ba za su iya bambantawa ba. To addinin Musulunci addini ne na zaman lahiya, addini ne wanda yake addini ne tsaka-tsakiya. To yanzu babu zancen tsaka-tsakiyar, babu irin da'awa ta tsaka-tsakiya. Da'awa ce wanda kawai in ka saba mini to shikenan, kawai za a yi ta yaƙar juna ne. Za a yi ta wannan ya kafirta wannan, wancan bid'anta wancan, wancan takfirism ko ina. Wa'ansu kawai su 'yan takfir ne, kawai wannan kafiri ne, wannan dan bid'a ne, wannan batacce ne, su kaɗai ne shiryayyu, kowa batacce ne. To Allah me ya gaya mu a cikin Qur'ani? Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakuna shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ko ba haka ba? Allah ce, vous êtes une religion de juste milieu. Il faut pas aller à l'extrême. Kar ka zama extrémiste. To ina ake samun extremism? Cikin hadisai, cikin littattafai da ake karanta musu a jami'a su zo. In suka zo, abin da suka kwankwada ne shine za su yi déverser. To mu kuma tunda ba yawanci duka 'yan boko ne ko gwamnatin da saura, ba a san abubuwan ba. Sai a yanzu ne aka fara gane da wannan phénomène kin na terrorism. Laraba suna utilisant tun yaushe, na gaya muku. Laraba da Amurka, Qatar da Saudi Arabia, a 'yan moment Qatar ba hal wannan ba suka yi ta samun matsala, wannan ya zargi wannan, Saudi Arabia ce su ne, su ce su ne, tunda sun sani abin da suke yi a ban kasa. Sun san abin da suke yi a ban kasa. To mu mutanen mu kuma daga sun ga Laraba sun zo cikin kasashen mu, za a rika tarere su, ya akhi, ya akhi, ya baka, ya rungume ka wannan, amma daga kasa zai je kashe ka, zai sayo maka wa'ansu fatawoyi da sauransu wanda za su halaka al'ummar ka. Addinin Musulunci c'est très simple. Duk wanda zai tsaya da sallar shi, ya yi azumin shi, ya yi duka waɗannan les cinq piliers de l'islam, insha Allah in kai su zaka shiga aljanna. Kuma manzon Allah a Madina ya zamana da Kirista, ya zamana da Yahudu, bai taɓa ba yaƙar Kirista manzon Allah. To amma a yanzu wani zai ce ya ji malami ya ce Kirista arne ne. Kirista ahlul kitabu sunan shi, ko a cikin Qur'ani Allah bai ce musu ba arna. To amma irin wannan Da'awa da nake ta alwasaɗiyya, in ka janyo hankalin mutane, wani shi in baka bi ba saktin shi, ka bi irin ɓangaren shi, zai ce kai ɓatacce ne, ce 'yan nigare. To duk ka je ka faɗa abin da zaka faɗa. Amma mu abin da zai kawo kwanciyar hankali a ƙasar mu shine za mu nemi irin da'awa ta tsaka-tsakiya. Kowa je yi nashi, dan ɗariƙa yi da'awar shi ta ɗariƙa shi, dan shi'a yi da'awar shi ta shi'a shi, dan wannan izala je izala shi. Dan ba dole ba sai ka force ka ce sai an bi wannan ita ce sunna, ita ce za a je a shiga aljanna. A'a, kowane ɓangare sai an samu dan wuta, sai an samu dan aljanna. Wannan haka Allah waɗi, maluma ai sun sani ai. To wayansu da yake wanci le plus souvent in kana fashin baki kamar irin wannan, ko ni na siyasa nake da sauransu, to addinin ma ni ma almajiri ne, ba jahili ba ne. To amma kuma muna karanta abubuwan da yake na siyasar da su larabawan suke yi. To suna zauwa da addini, sai su shigo muku da rigar addini su zo larabawan nan. Yanzu duk wannan terrorism da ake dalle Sahel da sauransu, zaka samu hannun larabawa a ciki, musamman duk inda akwai zinariya. Tilaberi, me yasa aka addabi Tilaberi da Mali da Burkina? Saboda zinariya ne. Kuma laraba su suke sayan zinariyar, su suke taimaka ma 'yan ta'addal da duka waɗansu abubuwa na makamai, za su sayi musu makamai a gurin Amurkawa. Haka ne ake yi kashe mu raba. Daga ina? Tun daga na ɗauko muku origin kin lokacin da aka yi créer kin Alƙa'ida, Operation Cyclone, wanda sai ya ta yi créer da Saudi Arabia suka je aka je aka yi créer kin Bin Laden. Bin Laden c'est un agent, c'est un ex agent de la CIA. Kuma hal mutuwar shi ma nace akwai ayat tambaya a cikin fashin bakin da nake muku. Kuna tuni? To duk wannan ababe na kawo muku su. Akwai wanda na yi wani wannan gashi da suna wani fashin baki a game da phénomène na terrorisme na 21e siècle. Na kawo muku gashi da suna l'historicité du terrorisme du 21e siècle. To mutanen mu wataran bisa ankara, me yasa na sa mana hili Afirka mu farka? Sai kai creuser zaka gane ina ne gizo yake saka. To wanda ya je karatu a wannan jami'o'i ba gane ba zai yi. Kai zaka ga title kin shi doctor ne, professor ne a bisa kan kaza, shi abin da aka koya mishi kenan, ai a nan ne yake. To kai da ka hudo wannan, ka je kai bincike kowanne, ka koma neutre. Na karanta babi na 'yan shi'a yanda suke, na karanta kotekin 'yan ahlus sunna, 'yan izala, wahabiya yanda suke, 'yan ɗariƙa yanda suke, 'yan to kowanne mu a'a mu tsaka tsakiya ne. Da a tsaka tsakiya baka kafirta kowa, kowa je addinin shi. La ikraha fid din. Ba a tilasa ma mutum yayi addini. Haka Allah ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba za ka ce ba dole mutum sai ya bi ka. Shi yasa Allah ma ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To wannan shine malaman suna da abin da nake hodi, in ba haka ba ne sai a gyara mini, tunda ni ba kan tagarerin malami ba ne, ba an doctor ba ne ko wani professor ne, amma duka irin PhD da za a iya mumu, alhamdulillah la fakara, ma iya hango irin maslaha inda za mu yi mu tsira. Wannan ta'addanci da ya addabi ƙasashen mu akwai tushen shi, daga akwai ababen a cikin littattafan da karantarwar da ake yi wanda su ma suna ƙara ma waɗannan ƙarfin gwiwa masu yin shi. Akwai a cikin hadisai waɗanda aka kawo su, hadisai ne wanda in mutum ya je fara karanta su da saura bai gane ba, ba a sa mishi ba linzami, ba a mishi ba fassara ta kirki, ko hadisin bai sani ba, bai inganta ba, da ifin hadisi ne aka ɗauko aka jefa shi, shikenan. Manzan Allah a zamanin shi ba inda ya taba zuwa je kawai kai ma mutane har ya kashe su da sunan hisin musulunta, babu. Barantana ma ƙasar mu ta Niger, 99% on est musulman. To wani irin jihadi ne za ku zo ku yi? Wani irin jihadi ne kuke yi? Ku kashe ƴan uwanku musulmi, ku je kawai ku hudda ma mutane rayuwa, ku ce za ku shiga aljanna. To sakamakon ku shine jahannama, khalidan fiha. Kuma Allah ya fushi da ku, Allah ya tsine muku albarka. Allah ya faɗe shi, ko ba haka ba take ayal? To wannan shine abubuwan da za su faru ga duk wanda suka, ai na gaya, na yi ta jan kunne a lokacin nan, waɗanda suke shiga cikin wannan phenomenon kin. Akwai larabawa da suke ba su fatawoyi, ana ba su fatawoyi wa, akwai littafai da ake turowa, akwai inda sun san hanyar da za a bi a ba su wannan fatawal. Ku gane. To operation da aka yi wannan Cyclone, wanda lokacin 'yan siyasa suka yi farmakin shi Bin Laden, aka kawo Saudi Arabia da wannan da a kori 'yan Rasha, aka yi amfani da waɗannan 'yan Alƙa'ida. Daga baya da aka yi amfani da su kuma shikenan aka ce to yanzu ana iya baza su dan les autres pays da sauransu. Duk wata ƙasa da suke so su je su mamaye suna iya su yi amfani da su. Wannan Albagadadi da aka kawo shi na wannan gashi da suna ISIS, ISIS kin na Albagadadi, dukan su agent kin su ne.
Gashi Jake Sullivan, wanda a lokacin ya zo National Security Advisor na Biden, me ya ce? Yake ce ma Hillary Clinton a lokacin na asiri. Ta ce kai, na ga 'yan alƙa'ida ko a cikin wannan al'amuran namu. Ya ce a ki bar su, mutanen mu ne, tare muke aiki da su mana. Ba a ce 'yan alƙa'ida yanzu, mutanen mu ne, aliyakin mu ne. Donc voilà, wanda duka a cikin email kin wannan gashi da suna da WikiLeaks ya wallafa da sauransu, duka akwai su. Jake Sullivan ya kawo, ga kuma Tulsi Gabbard shekaran jiya, wanda fashin bakin tuni na muku wannan gashi da suna Operation Timber Sycamore na ka muku. To mu muna bibiyar siyasar ta duniya, abin da ke faruwa. To wani sai ga shi bai karanta wannan babi, bai sani ba, kawai sai ka gani in ya faɗa kuma an kawo wani a ce a wannan aqida ba ta da kyau, kaza kaza kaza. Shi abin da aka koya mishi shi zai defender. Wannan mu mun san wannan. To wa'an sai su shagalta da wannan, an ce a to gashi. To shi yasa ko yanzu wani wa'azi na ƙasa na wane ne, dole ne il faut que ministère de l'Intérieur ya kasance sun sa ido, ya kasance sun sa ido. Addini kowa ya nashi, mu tsaya alwasadiyya, gardama ta wannan ya kafirta wannan, wancan kai wancan wuta, mu ɗauki mataki kal a saki lizami kamar yadda abubuwan da suke faruwa a Najeriya yanzu. Yanzu ku diba ku gani, al'ummar ma ba ilimin na addini ba ake ba su, hayaniya ce. A wata na Ramadan za ka ga yanzu ana ta rikici bisa kan hadisi, bisa kan wannan sahihi, wannan bai inganta ba, wannan ya inganta. Qur'anin ma an maida ta da kote, ba a zancen Qur'ani yanzu. Kowa abin da ya karanta a jami'a shi ne na hadisai, na littattafai. Qur'ani sai aka maida ta da kote, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗi, manzan Allah ya kai ƙara a cikin Qur'ani. Ha, wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi takhazu hadha al-qur'anu mahjura. Ya ubangiji na, mutane na sun yi wurgi da Qur'ani. Inda za mu tsaya saman Qur'ani ko duk sunna ingantacciya ba ta saba ma Qur'ani, wallahi ba za a samu rabin kai ba, za a samu wannan ta'addanci da kuke gani ba ana yi, ana cewa da sunan jihadi. Manzan Allah addini ne ya zo da shi wanda yake ba na tashin hankali ba. Manzan Allah bai taɓa ba zuwa ya kafirta wani haka kawai dan bai bi ba addinin shi, ya ce aje a sare shi, a kashe shi. Sai aka kirkiro hadisi aka ce umirtu an uqatilan nas, ai an ce in je in yaki mutane. Hadisin bai inganta ba. To amma da yawa da suke shiga jihadi suna aiki da irin waɗannan hadisan ake karanta musu, ana karanta musu irin su. Ina gaya muku, ana karanta musu irin su. To in suka yi nisa ba wanda zai taro su. Lokacin da Muhammadu Isu ya shiga wannan abubuwan nashi na ta'addanci, to ai shi da ɗalibin Ja'far ne, to ai an yi ta karanto musu irin wannan hadisan, sun yi ta ji. Daga baya da aka nemi a taro su, suka ce a'a, to ku wannan munafukai ne kenan, ya za a yi kuna karanto abu kuma ku ce kaza? To mu za mu je mu yi wannan kin mu tsakani da Allah za mu yi, tun daga hadisi ya inganta za mu bi shi, kawai za mu kashe. Suka je da tura suka sami, suka gane, suka ce to yawa, to ga sanan kuma Saudi Arabia ta shigo a ciki, aka ce to a taimaka musu. Aka yi ta kawo musu makamai da Amurka da sauransu da waye, aka yi ta kawo musu. Shikenan suka shirya tsaf. To a lokacin nan voila, me ya faru? Yanzu a Najeriya nawa za ana rikici, wata ran a ce gashi nan an kai ma wayannan yan sect, an kai musu hari, an kai ma yan Shi'a hari, an kakkashe su, an yi waye, an kai ma yan ɗariƙa hari, an yi kaza tsakanin wani da wani kaza, wani baya zuwa masallacin wani, wani ba a binne ɗan ɗariƙa a masallacin yan izala, ko yan izala bisu binne gawarsu a cikin wa, kuma duka musulmi ne suna cewa la ilaha illallah, kuma kowanne malami ne, dokuto ne, professor ne, kuma gashi Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To ina ilimin yake? Ina muke fahimtar abin da ma muke na addinin? To a lokacin da kake irin wannan faɗakarwa, kana janyo hankalin mutane da Qur'anin wa da sunna sarihiya, to tunda ba ɓangaren shi ba ne kake nema ka wannan, to shikenan za a yaƙe ka. To kamar yanda gwamnan jihar Yamai ya faɗi, Allah saka mishi da alkhairi, da shi da magajin garin Yamai sun ce to daga yau sai yau ta ƙare. Wannan abubuwa na wannan ya kafirta wannan, ko kuma akwai malamai da suke shigowa cikin abubuwa na shishigi a game da su. Kai aikin ka can daban, shi gwamnati aikin shi daban. Sai ka shigo a musamman a lokacin kwana wancan kwanakin can da aka tada ma wannan Bela Allah minister ta wannan ta education, aka tada mata, tana aiki Bela Allah nan tsakaninta da Allah, aka tada mata, a'a a kaza kaza a cikin wannan kaza kaza, a'a Kirista kai dan Niger ne, musulmi dan Niger ne, ba ma guje dan Niger ne, wanda yake mai tsahi ne dan Niger ne, duka durwakin ku guda, dukan ku kuna kalkashin tuta ta Niger, kuma ƴan ƙasar Niger ne, kowa bai kowa haƙƙi ba, kuma kowa je addinin shi, kuma Allah ya faɗi haka fa. To kai tunda Allah ya ce la ikraha fi dini, kai zaka zo ka ce a'a kaza kaza kaza. Babu tilas a cikin addini. Kuma a cikin Qur'ani ka kafa ba inda Allah ya ce ma Kirista kafiri ko ce ma Kirista gashi da suna arni. Wannan ai challenge ne wanda ba yau ba, ai na wannan wanda suke a kaza kaza, ai gashi an ce innal ladzina kafaru min ahlil kitab. A Allah ya ce da ku da su da Kirista da ku da musulmi da Kirista da Yahudawa, Allah ya ce ba wani wanda Zai zo ce a wancan dan wuta ne ko kaza kaza kaza. Allah ce duk wanda ya aiki na kirki na gari da in kuka tafi kiyama dai Allah zai saka maku wani shi. Babu kai ka je kai naka, shi ya je nashi. Lakum dinukum waliyad din. To duk irin hujjar da zaka bujuro musu, wanda yake da aqidar shi ya kwankwada, to zaka gane kenan wani in ya shiga cikin haraka shi ma ta ta'addanci zaka yi ka huddo shi. Yanzu wannan bayani da nake, duk mai basira zai gane shi, wanda ƙwallo shi biyar shi ce. Amma wanda yake gashi da suna ta asubanci, a wanda kawai shi mabiyi ne ko ba karatun bai sani ba, amma zai kalubalance ka, zai ce a wannan batacce ne, zai ce wannan a irin yan boko nan ne da suka karanta Qur'ani da Ingilishi ko da waye kaza kaza. Duk wani shari da kazahi da za a ma sai an maka shi. Ya ko a ce dan Alqur'ani ne wannan, ai bisa amfani da hadisi, eh wannan ɗan Alqur'ani ne, wannan ɗan Shi'a ne, masu zagin kaza ne, kaza kaza ne. To kun ga amma yanzu a sai na kowa ba iya zawa ba, ƴan Izala su zo, ƴan Shi'a su zo, ƴan kaza su zo su yi nasiha kuma su yi addu'a, duka musulmi ne. Duk wanda ke cewa la ilaha illallah Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam musulmi ne. Wanda yake krista ne, Allah ya ce ku zauna da ku da su lahiya. In bai tsokane ka ba ka tsokane shi, ba za ka hana shi bai addinin shi, ba zai hana ka ba kai naka. Kowa ya nashi. Lakum dinukum waliyad din. Kowa duka za mu tattari gaban Allah ne ya ba mu labarin duk abin da muka yi a nan duniya.